Assalamu alaikum. Barkanmu da zuwa cikin wannan bidiyon a inda za mu ci gaba da koyon yadda za mu yi aiki da Microsoft Office Word. So a recent video da ya gabata mun yi bayani akan tools ɗin da suke a ƙarƙashin home, mun yi cikakken bayani a kansu, wanda yanzu kuma za mu tashi a insert. Ok, so wannan insert shi ma yana da tools masu matuƙar muhimmanci waɗanda ya kamata a ce mun koya kuma mun fahimci yadda za mu yi aiki da su. Ok, so da farko, kamar yadda kuke gani, tool ɗinmu na farko a ƙarƙashin insert shine cover page. Cover page usually muna amfani da shi ne a lokacin like abin da ya shafi project ko littafi. Ok, so shine muke amfani da shi a bayan littafi kamar yadda kuke gani. So na ce cover page ne, kowa ya fahimci me ake nufi da cover page. Ok, so usually project, littafi haka dai duk muna amfani da cover page wurin yin su. So ga nan muna da different style na cover page. Idan aiki za ka yi aiki da wanda ya shafi cover page ne, so za ka zo sai ka zaɓi cover page ɗin da kake buƙata, kake da ra'ayi a kai, sai ka je ka yi editing ɗin shi, ka gyara shi, ka tsara shi ta yanda kake so. Saboda za ka iya modifying ɗin shi, saboda wannan ba wai just template ne, free template ne aka baka wanda zai baka da sauƙi damar da za ka samu damar creating ɗin shi a cikin sauƙi. Ok, so abu na gaba shine blank page. Like let's say kana aikinka, so kana son ka, although dai duk da Microsoft Office Word, as long as kana typing, so idan ka kai ƙarshen page zai creating new page da kanshi. So blank page yana taimaka ma hanya ce da za ka yi adding of na wani new page, okay, a cikin aikinka. So idan ya kasance kuma kana typing ne a ƙasa, so idan ka je ƙarshen page da kanshi zai yi creating new page wanda zai baka damar ka ci gaba da rubutu. Kamar yadda kuke gani yanzu, idan muka zo nan ƙarshe muka yi rubutu, so automatically zai creating new page. Okay, so sai page break. Page break usually ana amfani da shi ne kamar a ce misali ka fara rubutu a page, sai kasance cewa baka kai ƙarshen page ɗin ba ta yanda zai baka damar zai creating maka new page automatically. So kawai kana son maybe a page ɗin da kake maybe layi uku ne kawai, ka yi rubutu ne na tsawon layi uku. Okay, so sai kasance cewa kana buƙatar ka bar wannan page ɗin ka yi jumping into another page. Okay, so sai ka yi amfani da page break. Okay, sai ka wanda zai baka damar za ka je zuwa wani page ba tare da koda ba tare da ka gama ka cika wannan page ɗin ba. So sai abu na gaba wanda shi ma yana da matuƙar muhimmanci shine table. Okay, table. So muna ƙirƙirar table domin mu yi amfani da shi. Kamar yadda kuka sani, akwai ayyuka da dama wanda suke buƙatar table. So za mu zo. So yadda za mu creating table shine idan muka zo kawai a nan akwai our table contains cells da kuma columns. Okay, sorry, it contains rows and columns. So a nan sai ka gano nawa ne kake so, misali column nawa kake buƙata da kuma rows nawa kake buƙata. So sai ka zo za ka yi a nan, wannan hanya ce za ka yi creating ɗin shi manually kamar yadda kuke gani. Ta hanyar haka za ka iya gane column nawa kake buƙata, rows nawa kake buƙata. Okay, so gashi kamar haka. So yanzu idan muka duba za mu ga cewa muna da column huɗu, muna da rows huɗu. Okay, so ya danganta daga ra'ayinka. Okay, so the other way kuma da za mu bi shine za mu zo like a nan maybe za mu iya cewa misali muna buƙatar columns biyar ko shida, let's say columns shida, sai kasance kuma rows muna buƙatar guda uku haka. Okay, so sai mu zo mu abun nan ɗin shi muyi clicking. Idan muka yi clicking, kun ga automatically gashi nan ya bamu. Okay, so kamar yadda kuke gani. So wannan shine. Sannan a table ɗin kuma muna da different table styles, gashi kamar haka, za ka iya ka zaɓi different table styles. Okay, wannan shine a default. Okay, ina fatan mun fahimta. So wannan kenan. So sai abu na gaba. Sai abu na gaba shine pictures. Okay, still dai bari mu dawo zuwa ƙasa.
So kamar yadda kuke gani, idan muka zo pictures, wannan zai baka damar da ka ɗauko hoto idan document ɗinka ya shafi hoto ne. So sai ka je daga device a cikin abun nan ɗinka, sai ka je ka ɗauko file manager naka, sai ka je ka ɗauko hoton da kake so ka ɗauka. Kamar yadda kuke gani, idan na yi double clicking, ga hoto nan ya shigo, okay, a ciki. So za mu iya mai aligning ɗin shi, okay, shi hoton mu rage mashi girma, mu yi adjusting ɗin shi. So kamar yadda kuke gani, za mu iya rage mashi size, za mu iya jawo shi domin mu rage mashi size zuwa a size ɗin da muke da ra'ayi. Okay, kamar yadda kuke gani, so haka. So wannan shi ne, this is for a picture. Okay, so wannan za mu yi abu na gaba shine za mu iya inserting na shapes, different shapes. Kamar yadda kuke gani, muna da shapes daban-daban. So usually ana graphic design a Word, a MS Word ana yi graphic design na abin da ya shafi diagram, bar chart, pie chart, duk ana yin su haka da sauransu. Har ma design na graphic design yi, sai dai ba shi bane application ɗin da aka yi building ɗin shi purposely for graphic design, saboda akwai graphic design ya wuce tunanin shi, especially a yanzu irin design ɗin da ake yi. Amma dai akwai somehow dai za ka iya creating design a cikin shi, like basic design haka, amma idan ka je advanced an sha gaban shi. So shine kamar da kuke gani, muna da shapes daban-daban, ga su kamar haka. Duk wanda ka ɗauka, idan ka zo kai clicking akan shi, da ka zo ka yi clicking, kai dragging, so zai baka shape ɗinka, gashi nan ya fito. Sannan kuma shape ɗinka za ka iya kai coloring nashi, ka canza mashi kala da sauransu. Okay, so wannan kenan. So abu na gaba shine muna da icons, then muna da 3D models. Bayan haka da kuma muna da smart art. Su ma dai duk gasu nan, like abin da ya shafi list ko diagram ko abun nan, gasu nan daban-daban. Muna da list, muna da process, muna da cycle, muna da hierarchy, muna da relation matrix, pyramid, gashi nan da sauransu, gasu nan daban-daban. Okay, so wannan bai da wahala. Then abu na gaba kuma muna da Wikipedia, a inda za mu zo, like za mu iya zuwa, like ka yi bincike idan kana neman ka yi research, kana cikin document ɗinka, kana cikin Word ɗinka, za ka iya zuwa ka yi research akan wani abu, ka yi bincike, sannan kuma ka zo ka yi copy ko kuma ka yi pasting ɗin shi a nan. Idan kana neman reference ko kuma kana research akan wani abu, so duk a cikin Word za ka yi shi ba tare da ka yi closing ɗin shi ko ka yi closing ɗin shi zuwa wani Chrome ko Mozilla ko wani abun nan ba. Sannan za ka iya ɗauko online videos kamar yadda kuke gani a nan. Za ka iya ɗauko online videos ka yi amfani da shi, like maybe ka yi visiting na Chrome, ka ga wani bidiyon da kake so ka yi inserting ɗin shi a document ɗinka. So za ka yi copy na URL ɗin bidiyon, sai ka zo nan kawai ka yi pasting ɗin shi. As long as ka yi pasting, bidiyon zai bayyana maka a nan, sai ka ci gaba da aikinka a kan shi. Okay. Haka nan kuma za ka iya ɗauko link, like maybe kana so ka ba da reference a cikin document ɗinka, kana so ka ba da reference wanda zai yi directing ɗin mai karatu zuwa ga wani website wanda website ɗin yake a nan ne reference ɗin yake. So za ka iya ɗauko link, maybe your website. Usually marubuta littattafai suna amfani da wannan hanyar domin su ɗauko link, su sa link wanda a lokacin da kake karatun littafin, as long as ka yi clicking akan wannan link ɗin, zai kai ka direct to official website na wannan marubucin. Okay, so ko kuma ya kasance research ne kana so ka yi, yayi serving as a reference, so za ka iya ɗauko link ɗin, sai ka zo ka yi sa shi, ka yi amfani da shi. So wannan shine. Then muna da bookmark, muna da cross reference, wasu abubuwan da ya dai is not commonly used, like it is ba mu amfani da shi most frequently. Okay, so then abu na gaba shine muna da building, like muna da blank, muna da tree wanda yake like header, sorry, muna amfani da shi ne like a headings ake sa shi usually a project ko littafi, duk ana sa shi a heading yayin da kake son abin ka ya fito. A like akwai ɗan ƙaramin text da ake sawa a heading, so usually shine amfanin shi. Akwai, muna da ba header kaɗai ba ne, akwai header, akwai footer, wanda kowane footer usually ana sa shi a ƙasa, a ƙarshe kenan. A ƙarshen page sai ka rubuta abin da kake son, ɗan ƙaramin rubutun da kake son ka yi, ka rubuta. So ya danganta daga abun nan.
So kamar yadda kuke gani, gashi nan, ga header, ga footer. Then abu na gaba shine page number. Duk page, kamar yadda kuke gani, ga littafi, ga project, ga handout, duk page yana da number. So gashi nan, ina ne kake son kuma ka yi positioning na numbers ɗin page ɗinka, page numbers naka? So maybe like at the top of the page ne, ko kuma bottom of the page, ko kuma page margin. So ya danganta daga inda kake son ka yi a positioning nasu. Okay, so sai ka zaɓi idan like document ɗinka kana buƙatar page, ka yi inserting na page numbers, so anan sai ka shiga page number domin ka inserting ɗinsu. Bayan haka nan kuma muna da text box inda zai baka damar za ka ɗan yi like a yi wani rubutu haka a cikin ɗan ƙaramin wuri, like ɗan ƙaramin akwati wanda zai baka damar za ka ɗan yi wani rubutu, maybe a rubutun like ko abin da ya shafi reference ne, ko wani dai rubutu wanda kake so ka yi indicating ko kuma ka ja hankalin mai karatu zuwa ga wannan particular wannan box. Okay, so shi wannan kenan. So abu na gaba, muna da like arts like waɗannan. So usually dai su ma dai ba mu amfani da su. Bayan haka nan kuma idan aka zo ga lissafi, muna da equations wanda idan a project ɗin ka shafi physics, sorry, mathematics, chemistry, abin da ya shafi dai equations haka na lissafi, so za ka zo sai ka yi amfani da equations, ga sunan daban-daban kamar yadda muke gani. So then muna da symbols, shi ma gashi symbols wanda ya shafi na currency, gashi nan za ka iya zuwa ka zaɓa, ka ɗauka, ka zaɓi wanda kake so, sai ka yi amfani da shi. Okay, so wannan su ne muhimman tools ɗin da ya kamata mu yi bayani a kansu a ƙarƙashin insert. So this is all for this video. Sai mu haɗu a darasi na gaba.